طائفة ليتفقهوا في الدين، ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار، قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة، واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم، فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا، فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم، فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Muna ta kira da murya, mazan mu su daina baya, su mata a ƙyale kunya wajen neman iyawa. Mu rungumi malamanmu, mu kwashi sani da ilmu, mu kyautata rayuwarmu, mu tsira a ran macewa. A daular Zamfarawa ake samun kulawa, karatu ai biyawa da ilmu ake haiwa. Cikin sati uku jeri ake samar da kairi, makullin alhariri da rusa ai biyawa. Akwai masana suna nan, wasunsu suna wajen nan, su Shehu Kabiru wannan a ilmu ya zurfafawa. Daban Awwal Kamisu, sahabi yana cikinsu, Ayuba farin arisu kamar ka ta Larabawa. Akwai masana suna nan, wasunsu suna wajen nan, su Shehu Kabiru wannan a ilmu ya zurfafawa. Daban Awwal Kamisu, sahabi yana cikinsu, Ayuba farin arisu kamar ka ta Larabawa. Akwai wani ma na kirki, Abdulmalik aboki, a hira yana da baki, nishaɗi ya kasawa. Aboki ka zo ka duba, ka koyi halin ladubba, ga Murtala dan kadiba yana da hali na baiwa. Yakan faɗo ya tashi, a kanmu ya taka gaushi, a jagora na san shi ɗiyan bala mun yabawa. Akwai wasu ma da dama suna da sani fasuma, karijai masu himma abokan gaurayawa. A Zamfara mun ni'imta da gwamnati mun rabauta, ta ba mu ruwa a buta da shi muka alwalewa. Da mun yi kira na daura, hukuma ta kan yi kara, cikin mu ta zo mu tsara shirin da muke haɗawa. A ƙarshen mu zo mu kama, mu fidda dadai da kima, na farko zuwa na 10 a ɗan musu kyautatawa. Wasunsu a kai su hajji, waɗansu a kai su hajji, da umara babu waiji, wasunsu a ba su canji, kuɗinsu abin kashewa. Madina garin fitattu, Madina garin fitattu, su je su suyo karatu, su fita salon rubutu da yaren Larabawa. Dalilin wanga bita, mazan mahaɗa da mata, da mai digiri da dakta ba za ka ƙididdigewa. Muna daɗa goda Allah da gwamna ubanmu jumla.
Muna addu'a ka lula ka je sama can ƙurewa, da yadda ka ba mu himma, ilahu ya agaza ma, jihar ka ta zam salama, a daina yawan ɓacewa. Muna jin ƙoƙarinka na kare cikin ƙasarka, tsaron da ka sa aninka yana daɗa taimakawa. A Zamfara ka yi komai.
Nan iyayenmu maluma, musamman wa suka jagoranci karantar da wannan daura da sauran ɗalibai da ilimi, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, kamar da kuke gani, na tsayo a nan ne domin in wakilci Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, Marafan Gusau, wanda alhamdulillahi shi ne babban bako mai jawabi, kuma ya ce a wakilce shi a matsayin bako mai jawabi a wurin wannan taro. Your Excellency, wannan daura, kamar yadda shi shugaban taron ya faɗa, muhimmancin ta ya isa. Gaskiyar magana, ko ɗalibi bai je Madina ba, idan ya halarto wannan daura, ƙaruwar da za shi ba kaɗan ba. Zai koyi ilmoma na addini masu yawa. Wanda alhamdulillahi na halarci wani program nasu last week, na ga irin abubuwan da ake karantar da waɗannan ɗalibai da abin da ake ƙoƙarin su gane. Idan za mu tuna, a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara akwai limamai na Juma'a da manyan malamai waɗanda tsoffin ɗalibai ne na jami'a ta Musulunci ta Madina. Sun fitar da malamai masu yawa ba a jihar Zamfara ba, a ƙasa baki ɗaya, waɗanda alhamdulillahi ana ƙaruwa da su ta kowane fanni na addini. Kuma mun sani ƙasa ba ta taɓa zaman lafiya idan babu addini a cikinta. Your Excellency, shi addini wani abu ne maɗaukaki, kuma duk wanda ya riƙa shi zai ɗaukaka insha Allah. An shaide ka da cewa kana ba harkokin addini muhimmanci matuƙar gaske. So a madadin Distinguished Senator, ina ƙara roƙo kamar yadda suka roƙa da gwamnatin jihar Zamfara a kan waɗannan buƙatocin nasu, musamman, Your Excellency, ɗaukar ɗaliban nan zuwa Madina domin su yi interview don su samu admission tare da waɗansu daga cikin malamansu. Dukkaninmu da muna da yaƙinin irin kyakkyawar fahimtar da Allah ya sa tsakaninka da shi mai daraja gwamna, da soyayya da aminci, duk abin da ka zartar ya zartu. To ina roƙonka da harshen shi Distinguished Senator, kuma a madadin shi, da a diba wannan buƙata ta kai waɗannan ɗalibai domin su samu admission. Wannan ƙungiya tana ƙoƙari ƙwarai da gaske domin waɗannan ɗalibai da suka karantar sun ɗauki wannan aiki ba don an riƙa musu ba. Sun yi shi tsawon makonni suna karantar da ɗalibai. So waɗannan mutanen suna tsananin buƙatar a taimaka musu kuma a riƙa musu, gwamnati ta shigo ciki. Alhamdulillah, Your Excellency, game da suka faɗa, inda aka saba baya ana musu haka nan, ana ba su mota, kuma alhamdulillah suna da hili babba wanda suke so su gina cibiya domin gudanar da waɗannan ayyuka na addini. Wannan santa ta Al-Uthaymin, babu wanda zai yi musu ba a cikin jihar Zamfara ba, a Najeriya, cewa wuri ne na alkhairi, kuma ana isar da saƙonni na alkhairi zuwa ga al'umma a wannan santa. To Excellency, ita kanta wannan santa tana buƙatar shigowar gwamnati a ci gaba da tallafa musu kamar yadda aka saba. Suna da abin da an ka saba ba su duk wata domin riƙe wannan santa. An san gas ya yi tsada, suna da janaretoci da sauran abubuwan da ake yi. Ina roƙa musu cewa a sa shi cikin tsari A ci gaba da ba wannan santa abin da aka saba ba. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka ma mai daraja gwamna da alkhairi. Ya Excellency, Allah ya saka ma da alkhairi. Irin yadda kowa gidanka take buɗe ga na kusa da na nesa, kana sauraron mutane kuma kana halartar taruka na addini. Ina tabbatar ma kusa da nesa insha Allah ba za ka wulaƙanta ba. Domin ka riƙa abin da an riƙa shi ba a wulaƙanta. Duk wanda ka ga ya ɗaukaka, in ka ga ɗaukaka nan ta ɗore ta addini ce. Wallahi in ɗaukaka duniya ce ɗan lokaci ne kaɗan za a manta da ita. Za ka mai kyakkyawan amfani da damar da Allah ya ba mu domin mu ciyar da addinin Allah gaba. Ɗan uwa ɗaliban ilimi, ina mana albishir da saƙon Sanata Kabiru Marafa na cewa insha Allah duk abin da ya taso na addini shi yana ciki kuma ciki 100%. Sannan ya yi alƙawarin cewa duk abin da ya shafe ku idan ya kama sai an hita waje, in Allah ya so da shi kuma da gudunmuwar shi in Allah ya yarda. Ya ba da saƙon naira 500,000 ya ce a baku domin wannan aiki. Ni ɗan aiki na ba da naira 100,000 domin a ƙara ga waɗannan ayyuka. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da alkhairi. Ya Excellency, Allah shi muku muwafaƙa ga abin da zai kawo ma wannan addini ci gaba a cikin wannan jiha tamu. Assalamu alaikum.